One, two, three, come on!
Come on, come on.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu saurare, barkamu da arzikin sake saduwa da ku a wani darasi. A kamar yadda muka saba kawo muku darasussuka akan yadda ake sarrafa wayar Android. A insha Allahu yau ma mun zo muku da wani darasi. A darasinmu na yau shine zai maka bayani akan yadda za ka yi connecting na WiFi. In na ce yadda za ka yi connecting na WiFi, wato ina nufin yadda za ka yi browsing da wayar abokinka da ko kuma in ce za ka yi browsing da wayarka amma ta datan wayar abokinka. A kai tsaye, kamar yadda kake gani, ko da wayanka babu network, ko in ce wayanka bata da SIM, za ka iya wannan browsing ɗin. A kai tsaye abin da za ka yi, za ka shiga cikin setting. So yanzu bari mu yi bayani akan yadda za ka seta wayan da za ta ba da wannan ainihin network ɗin. Bayan mun yi bayani akan wayar da za ta ba da wannan network ɗin, sai mu zo mu yi bayani akan wayar da za ta karɓi wannan data. A kai tsaye yanzu gashi mun shiga cikin setting kamar yadda kake gani. Abin da za ka yi shine za ka sauko ƙasa nan, gashi nan wanda aka rubuta wannan cellular network ɗin nan, dual SIM, ga wireless nan, yawwa, ga Bluetooth. To wannan na ɗaya, biyu, uku, huɗu, na biyar ɗin nan, sai ka taɓa kan shi kamar yadda aka rubuta tethering and portable hotspot, sai ka taɓa shi kamar haka. To idan ka taɓa zai kawo ka wannan page ɗin. To a kamar yadda kake gani, akwai ɗan saite-saite da za ka mar a nan domin ka samu biyan buƙata kai tsaye. Nan za ka taɓa hotspot and tethering setting ɗin nan, yawwa, kamar haka zai kawo ka a wannan waje. To ga zaɓi nan ɗaya, biyu, ya zo a kan zaɓi na ɗaya. To so sai ka mai da shi kan zaɓi na biyun na ƙasa haka, inda zai koma IPv6 ɗin nan, sai ka taɓa kamar haka. To yanzu ka taɓa shi, sai ka duba saman nan, ga inda aka rubuta wireless nan and wireless hotspot kamar haka, sai ka buɗe shi. A yanzu gashi nan ya kawo ka nan, kaga a buɗe yake, a rufe yake, sai ka taɓa kan shi haka, za ka yi on ɗin shi kenan. So yanzu ka buɗe shi. A to kamar yadda kake gani, ko a yanzu wannan yadda muka buɗe shi ɗin nan, in ka lura a nan saman nan ga hoton earpiece, ga hoton wani ɗan arrow a nan, to ga wani hoto ɗan round a sama a tsakaninsu. To wannan shine yake nuna cewa yanzu ka buɗe hotspot ɗinka, za ka iya bayar da data. A sai ya kasance kamar yanzu yadda ka buɗe wannan hotspot ɗin, sai ka zo ka buɗe, misali sai ka buɗe data na wayanka haka. To yanzu ka buɗe data na wayarka kai tsaye. Insha Allahu yanzu da zaran an yi searching ɗin wannan wireless naka, za a iya samun ka. So amma saboda tsaro za ka iya seta ainihin wannan wireless ɗin naka kamar haka, inda aka sa set up wireless hotspot ɗin nan, sai ka taɓa kan shi haka. To a nan za ka iya canja mar suna kamar yadda kake gani. Za ka iya rubuta wani suna, misali bari mu sa wannan sunan ya zama gwaji kamar yadda kuke gani. To yanzu gashi nan mun saka suna. So a nan wajen za ka yi setting ɗin shi a nan, gashi nan inda ya baka open, ga WAP PSK, WAP 2 PSK, ka bar shi a wannan WPA2 ɗin nan, sai ka saka shi a kai. To yanzu mun saka shi a kai, ka zo nan, wannan password ne domin security ne wanda zai ba da tsaro, sai ka saka shi. Misali sai ka saka wasu lambobi dai wanda za su kai guda shida at least, ko bakwai, ko takwas. So yanzu ga sunan lambobin da muka saka, in ka lura ga sunan 9 9 11 12 I 22 33 44. So yanzu mun gama saitawa, sai mu danna OK a nan. To yanzu mun danna OK. So a yanzu kamar yadda kake gani ya rufe, ya sake kunna kansa. To yanzu ya kammala ainihin abin da zai yi. To me zai faru idan ka duba a nan inda aka rubuta ma connected user ɗin nan, gashi na ce ma zero connected user. To a kamar haka yanzu wannan waya yadda muka saita shi shine yadda zaka ba da data. To kai tsaye yanzu za mu koma ɓangaren da kuma za ka karɓi data. Kamar yadda muka muku bayani, ko da baka da SIM akan wayarka za ka iya karɓar wannan data. A kai tsaye yanzu mun muku bayani akan yadda Za ka bayar da data. Saura yanzu za mu yi bayani akan yadda za kuma ka karɓi datan kai. A to kai tsaye, kamar yadda kake gani, har yanzu a cikin setting ɗin. So yanzu za mu rufe ainihin wannan hotspot ɗin tunda mun gama aiki a kan shi kai tsaye. To kamar yadda kake gani kai tsaye, idan kuma kai zaka karɓi, idan kai ne kake so ka karɓi datan kenan, ɗazu mun muku bayani akan yadda kai zaka bada data. To yanzu za mu yi bayani akan yadda kuma kai ne zaka karɓi data through wancan waya da muka nuna muku yadda ake saita yadda zaka bayar data. Yanzu za mu nuna kuma yadda kai zaka karɓi data. A kai tsaye zaka shiga setting kamar yadda aka sani. A gashi nan, shi bai da wahala. Gashi nan a nan wajen zaɓi na ɗaya, na biyu, na uku nan da aka rubuta wireless ɗin nan, sai ka danna kan shi kamar haka, sai ka yi, gashi nan ya zo maka off, sai ka danna shi ya zama on. A da zaran ka danna shi ya zama on ɗin nan, baka da sauran abin da za ka yi, sai ka duba ƙasa ga inda aka rubuta scanning, sai ka yi ainihin wato searching a ina za ka samu wireless. To abin da nake nufi a nan wajen searching ɗin da za ka yi ɗin nan yanzu, so wannan searching da za ka yi shine zai je ya nemi wancan waje da ka buɗe hotspot and tethering and hotspot wireless ɗin nan wanda muka yi ɗazu. To wannan searching da za ka yi shi zai je ya nemo wancan wifi ɗin. To idan ka same shi, za ka danna kan shi. Misali, idan ka danna kan shi haka, to shikenan. Bayan ka danna kan shi nan, zai nuna ma connected, za ka ga yayi connected. A misali, ko da wayanka ka saka ta a fly mode ne, kamar yadda kake gani, za ka iya barin wayanka a fly mode kuma ka bar wifi, ko in ce wifi naka, wireless kenan abun nufi, ka bar shi a buɗe. To a haka yadda yake ba network yanzu akan wannan waya. To wancan waya kuma kun ga mun nuna muku yadda za a abun nan, yadda za ka saita. Ka riga ka buɗe datan ka kuma ka buɗe hotspot naka. To yanzu a nan wajen, da zaran ka kawo wancan waya ka buɗe hotspot nata, wannan kuma za ka zo ka buɗe wireless nata. To a nan ga inda aka rubuta scanning nan, kamar yadda muka yi bayani ɗazu, zai yi searching haka. Idan ya yi rolling, zai je ya kama wancan hotspot ɗin da ka buɗe. Kai tsaye yana kamawa, za ka taɓa kan shi ka yi connecting. A da zaran ka yi connecting ɗin nan, daman wancan hotspot da aka buɗe datan ta a buɗe yake kuma akwai data, bi ma'ana akwai subscription a kai. Shikenan, za ka yi browsing da wannan waya naka. Kana gani gashi ba sim, a cikin fly mode take, amma za ka ci gaba da browsing da datan abokinka. Misali, idan abokinka yana da data, kai wayanka ba data, kuma kana son za ka ɗan yi wani aiki a gurguje, to haka za ka yi. Shi zai buɗe hotspot nashi kamar yadda muka nuna a nan za ka saka. Kai kuma idan ka buɗe wifi naka a nan, za ka yi searching nashi. Idan ka yi searching nashi, za ka kamo wancan hotspot ɗin nashi. So idan ka same shi da akwai pin, to already dama ya baka pin ɗin kamar yadda muka nuna muku yadda aka saita wancan pin ɗin. To sai ka shigar da pin ɗin, kana dannawa zai connecting. Daga zarar ya yi connecting, za ka yi browsing kai tsaye, baka da matsala. Idan kun ji daɗin wannan darasi da muka gabatar muku, sai ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, ku sharing, ku yi liking, domin idan muka kawo wani sabon darasi ku iya samun shi kai tsaye. Masha Allahu, mun gode.